Kalaman batsa akan matar Amar, Senior Man ya ragargaji Aminu J Town. Iroko ya caccaki yarinyar da suke content tare. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Senior Man ya ragargaji Aminu J Town kan kalaman batsa da yi akan matar Amar, wato Anam. Su dai waɗannan fitattun ma'aurata sun kasance sun ɗau lokaci mai tsawo inda suke yin content tare tsakanin mata da miji, rayuwarsu na aure. Wanda hakan ne fa ya saka wasu ke ganin cewa abin da suke yi daidai ne, domin kuwa ba sa shigar banza kuma ba sa nuna wani abun da bai dace ba. To sai dai kwatsam aka waye gari Aminu J Town ya fito social media inda ya caccaki wannan miji mai suna Amar kan cewa baya kishin matarsa, bai kamata ya bari tana fitowa social media suna yin content da ita ba. Abun is too much. Wanda hakan ne fa ya jawo Amar din shi ma ya fito ya mayar da zazzafan martani Aminu J Town. Daga nan ne fa rikici ya barke har Aminu J Town ya yi wasu kalmomin batsa da akan matar da basu dace ba. To a halin yanzu dai Senior Man ya karɓi faɗan inda ya zo ya ragargaji Aminu J Town. Ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Da yake kai ni ina zuwa ga duwawun matarka ne saboda ya mun. In tana tafiya haka kuna content, zaka ga yana rawa, ni abin na burge ni. Kuma in ta juyo haka nonuwanta na rawa, ni abin da ke kai ni fecin matarka kenan, kallon duwawunta da nonanta. Kuma in ina da rabo taran sai hannuna ya taba.
Kamar yadda kake so ka taɓa na matarsa, kai ma haka wani yake so ya taɓa na matarka. Oh, wai kana tunani saboda ka ɓoye mace a gida, ka yi wa mace kulle, wai shine kake tunanin zaka hana ta abin ta ga dama? Wane ne ya faɗa muku da cewa wai matan da ba sa zuwa ko'ina ko kuma matan da mazajen su ba sa bari a gansu su ne mutanen kirki? Sun fi kowa rashin mutunci ma. Ai mace in dai ka yarda da ita, ko unguwa za ta fita ita kaɗai ma, hankalinka ba zai tashi ba. Dan ka yi posting tare da matarka, ba abin da za ka ji, kai ka riga ka yarda da ita. Amma in ba ka yarda da ita ba, to shi ne hankalinka zai dinga tashi. Ka riga ka san wacce ka aura. Amma kai in dai har ka san wacce ka aura, in dai matarka ba wai za ta dinga yin abu da ya sauka daga layi ba ne, hankalinka ba zai dinga tashi ba ai. Sannan shawara ne, G-Fresh za ka je ka ba wa shawara ai, shine aminin ka ai. Duk abin nan da ka faɗa duka shine yake yi, shine ya dace da wannan shawarar. Aushi abin da ya sa ba ka bar shi ba saboda abokinka ne, shi kuma wannan saboda kana so ka ci masa mutunci ne. Matan da ba sa fita kawai dan ma a DNA test a arewa ne. Amma wai saboda ka kulle matarka, kana nan kana buɗe baki, ai matarka ba ta zuwa ko ina, ba wanda yake ganin ta. Wawa an faɗa maka shine yake nuna matarka mutuniyar kirki ce?
Mu ba irin mazan da za mu fito mu zo muna gaya wa duniya cewa mu cikakken 'yan iska ne, amma mun aure Salaha. Mu ba irin wannan bane. No, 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 no. We touch people life in positive way. We add potentials to people's, we add meanings.
My brother, ba sai ka explaining kanka ba. Mu da muke da hankali mu san abin da kake yi. Ku ci gaba da content naku. Content naku abu ne mai ma'ana. Mutane suna ilimantuwa, suna nishaɗantuwa. Kuma babu wanda ya sai ya fito ya ce wai ya ga surar matarka. Babu wanda ya sai ya fito ya ce ya ga tsiraicin matarka. Kuma babu wanda ya so ya fito ya ce wai maganganun da kuke kuna maganganun batsa ko kuma kuna wani maganganu da suka saba wa al'ada ko addini. Ku ci gaba da abinku. Muna supporting naku 100%. Kar ku tsaya, kar ma ka tsaya wai kana wani magana, kawai ka manta da su, da abin da za su faɗa su faɗa. Muna bayan ka 100%. We love you guys. Ku ci gaba da abin ku, kuna ba mu nishaɗi kuma kuna ilmantar da mu kuma kuna nishaɗantar da mu. Kar ma ka tsaya ka explain kanka, kawai ku ci gaba da abinku. Mutanen mu ba iya musu, wasu baƙin ciki ne, wasu hasada ne, wasu rashin wayewa ne, wasu rashin ilimi ne. To kawai ka ci gaba da abinka, ku ci gaba da abinku. Allah muku albarka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Iroko ya caccaki yarinyar da suke content tare. Fitaccen dan comedy nan dai Iroko, akwai wata yarinya wanda suka jima suna content tare, wanda ta fara ɗaukan soyayya suke. E gashi kwatsam Iroko ya ƙi aurenta. Wanda hakan ne fa ya ɓata mata rai, ta rabu da shi, sannan kuma ta ji take ƙananan maganganu a social media. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi, ganin yadda abubuwa suka rincaɓe a duniyar social media. A hakan dai Irokon ya bayyana cewa abin da fa ta yi masa bata kyauta mai ba, domin ko ba dole bane don yana yin content da ita sai ya aure ta. Domin kuwa babu wata doka da ta ce duk wanda kake yin content da ita sai ka aure ta.
To daga bisani kuma wasu na ganin cewa fa abin da Irokon yi bai kyauta ba, domin kuwa an ce duk wadda kake tare da ita kake nuna mata hanyar duniya, to ya kamata ka aure ta. To wanda hakan ne fa Irokon ya ce shi fa yana ga zai je ɗauko namiji su dinga yin content ɗin ma kamar yadda Danfo yake da Maha. Ga dai cikakken rikicin, sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ta ya za a yi a ce wai mutum yana content da kai amma ba zai iya auren ka ba? Sai dai in ya tashi neman aure ya je ya aure wata can daban, ba ke wacce yake content da ita ba. Wallahi ina ba ma duk mace shawara wacce take content da namiji, wallahi duk duk ku daina, saboda ba za su iya auren mu ba. In sun tashi aure, sai dai su je su nemi wasu can daban su aure su. Mu da ake neman kuɗi da mu, mu da ake shan wahala da mu, ba za a iya auren mu ba, sai dai a je a aure wata can daban. Kai yanzu sai na fito na gaya maka cewa ina son ka, za ka san cewa ina son ka? Sai na buɗe baki na faɗa, kuma wallahi na san kai ma kana so na.
A Habiba, akwai rashin adalci a cikin wannan maganganun da kika yi, amma ni yanzu zan baki amsa akan maganganu guda biyu da kika yi a cikin wannan bidiyon. Magana ta farko, kin ce duk wata mace ta daina yin content da wasu da wani namiji domin ba ma iya auren ku, sai dai mu je mu auri wasu mata daban. Akan wannan magana zan fara baki amsa. Ko ni yanzu na yi nadama riƙe mace ƙwara ɗaya wacce nake content da ita a koda yaushe, kuma daga wannan lokacin ba zan sake ba. Domin kuwa ai riƙe ki da ne a matsayin yarinya ɗaya da nake aiki da ke, duk shi ya jawo wannan ko. To zan daina. Kawai zan koma yin bidiyoyi kawai, in kira yarinya ta zo in biya ki mi bidiyon maki tafi, gobe in kira wata in biya ki mi bidiyon maki kama gaban ki, ni ma in kama gabana. Hankali kwance, wannan ya fi sauƙi. Ko ma in daina bidiyo ma da mata kwata-kwata, in ɗauko salon irin su Danfo, in samu wani yaro ko wani mutum haka mu rinƙa bidiyo da shi kamar yadda Danfo yake yi da Maha. Yanzu kenan kamar Danfo da Maha, inda Maha mace ce, sai a ce dole sai Danfo ya auri Maha inda Maha mace ne. Wani irin rashin adalci ne a cikin wannan magana? Yarinya ce baka ɗauko kake yin bidiyo da ita, amma a ce dole sai ka auri wannan yarinyar saboda kawai ka riƙe ta ita kaɗai kana content da ita. Kuma advantage ɗin da ke cikin riƙe mace ɗaya ka riƙa yin content da ita, saboda shi ne za ka iya taimakon su a san su. Ga mutumin da yake so a san shi ko mace da take so a santa, in za ka yi bidiyo ɗaya da ita yau biyu ta tafi, ba za ka ƙara bidiyo da ita ba, ba wanda zai santa. Amma in ka riƙe ta a matsayin yarinyar aikinka, kuna bidiyo da ita a koda yaushe, sanadiyyar ka za a santa. Shine advantage yin hakan. Ka taimaki mutum ne ko kuma ka taimaki yarinya, ko mace ko namiji, duk wacce ka riƙe ka dinga bidiyo da ita ko da yaushe, ko ka riƙe wani ka rinka bidiyo da shi ko da yaushe, sai an san shi ta sanadiyyar ka. Maimakon ka riga ɗauko wannan ka yi ta tafi, ko ka ɗauko wannan ka yi ya wuce, ba za a ƙara jin labarin shi ba. Kamar yanzu misali, da ina yin comedy da wani ana ce mashi Gambo a matsayin bodyguard ɗina. Ya aka ya ɓace yanzu? Saboda na daina yin bidiyo da shi, ɓat ya ɓata. To haka content yake. Ba wai soyayya ce ke sawa ka riƙe mace ɗaya ai ta ganin ku tare kuna content ba. A'a, tsarin content ne. Idan kana so a san wance ko a san wani, to sai dai ka riƙe shi shi kaɗai, ku rinƙa bidiyoyi da shi na tsawon shekara ɗaya ko wata 5, ya zama duk bidiyon da za ka yi sai an gan shi, to duniya za ta san shi ta sanadiyar ka. Kuma ko ba mace ba, ko da namiji ne, misalin Danfo da Maha. Danfo riƙe Maha da yi kullum suna bidiyo, shi yasa aka san Maha. To haka mace ita ma, ko mace ka riƙe ko namiji, haka dai yake. Ba wai soyayya ce tsakaninku ba, tsarin content ne. So ta ya za a ce dole in kana bidiyo da yarinya sai ka aure ta? To mata nawa zan aura kenan a media? Mata nawa ne ni yanzu ne bidiyo da su, da wanda na ajiye ma, da wanda na ci gaba da yi da su, da wanda nake kan yi da su? Ko yanzu ba da Habiba kaɗai nake bidiyo ba, akwai mata sun kai biyar wanda ina bidiyo da su. To duka sai yanzu sai yan aure su kenan. Content business ne, kasuwanci ne. Comedy, film, waƙa kasuwanci ne, sana'a ce. Ka yi abinka ka samu kuɗi. In kana da monetization a Facebook, a YouTube da sauransu, ka samu kuɗi. In kuma baka da ma wannan, za ka riƙa samun tallallaka da sauransu idan kana content. Business ne, amma kuma ba zai yi ka yi shi kai kaɗai ba, za ka riƙa saka wasu saboda su ne kamar supporting actor a cikin yadda ake yi a fim ko a comedy. So mutum zai iya kawai ka ɗauko yarinya ka yi comedy da ta, ka biya ta ta tahiyarta, amma ba za a santa sosai ba fiye da Ka riƙe ta, ka riƙa aiki da ita, shine zai sa a santa. To kuma sai a ce dole sai ka aure ta? Kana business da yarinya, a ce dole sai ka aure ta? Taya zai yiwu? Ni ban da wacce nake so kenan.